Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro, kamar yadda kake gani, Sheikh Asadul Islam ne yake tura wani zazzafan saƙo, ko kuma mu ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Sarki Zaki akan wata ƙadiyya da ta faru. Sai ka gyara zama domin sauraron jawaban daki-daki, dalla-dalla. Yayin da Sheikh Asadul Islam yake zargin Sarki Zaki da butulci da kuma cewar maƙiyin sunna ne, ba zai kyakkyawan ƙarshe ba in har bai tuba ya koma ga ilahu ba. Tabbas Sheikh Asadul Islam ya tona wa Sarki Zaki asiri dangane da abin da yake aiwatarwa a shafinsa. Sai ku biyo mu a sannu a hankali, fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan budaddiyan wasiƙa ne da kuma sako zuwa ga wani mutum da ake ce mashi Sarki Zaki MKK, wanda yake da shafi mai suna Rasulun Amin, amma sunan shafin Sarki Zaki. Bisa wannan kadiyar da ya faru, na ga zan amfani da wannan dama bisa abubuwan da yake yi a mediyan nan, musamman ga mu'alus sunna, ta makirce-makirce da kuma sharrance-sharrance zuwa gare mu. Duk da kasancewan wannan saƙon nawa ko magana a kansa ba shine karo na farko ba, to amma lura da tasowar lamura da yake ƙara bayyana kansa ko shi waye, yake gani ya dace in mashi wannan yar takaitacciyar saƙo, ko Allah zai sa la'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha. Wannan magana takaddiyar nan da ya faru na wannan yaro da ya zagi Sheikh Jafar da Albani, zagin malamanmu na sunna ba wai shine faro ba, kuma ba shine ƙarshe ba, kuma ba yau aka fara ba, kuma ba abin da ya rage tafiyar sunna da shi, kuma bai cutar da tafiyar sunna ba, illa ya cutar da kansa ne. Amma an yi haka ne ba dan kuma sai dan ya zama ladabi ne ga 'yan baya, darasi ne ga 'yan baya. A Sarki Zaki, zan iya kiransa in ce masa butulu. Me nake nufi da butulu? Shine mutumin da za ka yi wa alkhairi, daga baya ya taho ya juya wannan alkhairi da sharri, ko kuma kai da ka masa alkhairi ya zo yana binka da sharri. Sarki Zaki, duk abin da yake takama da shi a media a yau, Ahlus sunna su suka mashi, su suka gina masa shafi, suka ɗaukaka shafin nan nasa, kuma aka zo aka haɗa kai da shi ake yakan sunna tun ba a gane ba, daga baya aka gane. Wannan magana da nake ba ina yin ta da yawun kowa ba ne, ina yin ta ne da yawuna ni kaina, ni kaina mi da Alkasim, da ni kaina yawun kaina nake yi, kuma ina magana ne bisa fahimta ta. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke zuwa wannan shafin nake gabatar da program da sauran yan uwa da suna. Daga baya da aka dare, ashe an amfani da mu ne da irin baiwar da Allah ya mana, musamman babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. An yi amfani da shahararsa da ɗaukakar da Allah ya masa da karɓuwa da Allah ya masa, aka ɗaga shafin kuma aka shahara wa'innan yaran. A kaso 90% na 'yan media ba su san yaran nan ba sai a wannan shafin. Abinda suke zuwa su kulla daban a ƙasa, abinda kuma yake zuwa ya bayyana mana daban a sama. Ashe sun yi amfani da wannan damar ne su gina su domin su zama guba, su yaƙi Ahlus sunna da sunna. To ko shakka babu, wannan abin da Sarki Zaki butulci ne, domin shafin ka da ba kowa ba ne, ba mu san da shafin ka ba sai da zuwan Asadus Sunnah. Kuma ko dan kara ga Malam Asadus Sunnah, bai kamata ka riƙa wasu abubuwa a wannan shafin, musamman ga shi wannan yaron. Ba irin zagin da bai yi wa Asadus Sunnah ba, kuma a gaban idanka ake yi, a gaban ka wasu abin ake yi, kai live za a yi a zaki malam, babu a matakin da zaka ke iya ɗauka. Amma in an taɓa naku, kana ɗaukan mataki wanda kowa ya sani, kuma yanzu duk media ba wanda bai gane ka ba. Domin.
Muna maka bakan albashir, ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba da wannan butulcin da kawa Ahlus Sunna in baka tuba ba. Kuma ko shakka babu, duniya ta daɗa gano ka, kai butulu ne, kai maƙiyi sunna ne, kuma ba za ka yi nasara ba. Saboda haka wayannan yaran da ka tirenantas, duk wannan wasifa da ta taso a media, kai ne ummul haba'ith, kai ne ummul haba'ith na tada wa'innan fitina. Kai ka gina yaran nan, kuma yau ka turo su, kai ne aka saka a matsayin mai training, sun zama karan farauta na zuwa su yaƙi Ahlus Sunna da malaman sunna. Allah ba zai bakka ba, domin faɗa kake da Allah da manzansa. Saboda haka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga Sarki Zaki MKK. Butulcin da kawa Ahlus Sunna ba za mu taɓa manta ta ba. Ba kowa ba ne kai, shafin ka ba komai ba ne. Kuma da muka bar shafin naka yanzu me ya karu? A sanda muke zuwa shafin ne shafin ya ka tabbatar da cewa ba mu muka nemi suna ba, ko da su suka nemi suna da mu. Amma bayan yanzu kun gama gina su, an gama sanin su, an gama haɗa su da manyan mutane suna gina su, shine yanzu lokacin girban abin da kuke yayi. To ku sani muna sane da abin da kuke yi. Kifi na ganin ka mai koma. Yawwa, wallahi tallahi ba za ku tafi a banza ba. Saboda haka abin da kai Sarki Zaki na yi mamaki, kuma abin da kake yi, yaron nan ya yi laifi, ya yi abin da bai dace ba, da shi ka zo ka dinga, kai ne mutum na farko da ka fara fitowa kafin ma a kama shi, ka dinga cewa ba abin da zai same shi, ba wani sammace, kowa ya kwantar da hankalin shi. Wato kai ne mai ɗore mai gindi kan abin da yake yi, kai ne mai ƙara tunzura shi, ku ne masu ƙara ƙarfafa abin. Ka yi wa Ahlus Sunna butulci, amma mun sani amanar da ka ci za ta ci ka. Wallahi shafin ka ya gina da sunan sunna, kuma zai kaskanta da sunan sunna insha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, kun saurari zazzafan saƙo ko kuma mu ce buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin matashin malamin sunnan nan Sheikh Asadul Islam, inda yake tura saƙo zuwa ga Sarki Zaki kan wata ƙadiyya da ta faru a cikin wannan kwanaki, inda ake batu akan zagin manya-manyan malaman Ahlus Sunna irin su Malam Jafar da kuma Albani Zaria, wanda matashin malamin Tijjaniyan nan ya yi a wannan kwanaki da suka biyo baya, wato Sheikh Abdul Fatahi, yayin da har da DSS suka kama shi, ya fito ya ba da wannan haƙuri, sannan kuma yi wasu batutuwa na daban. Haka zalika Sheikh Asadul Islam ɗin dai a yanzu, kamar yadda kuka saurara, kun ji yadda ya fito da lamarin, har yake zargin cewar shi ya ɗaure musu gindi akan al'amarin da suke yi na zagin ko kuma taɓa manyan malaman Ahlus Sunna, yayin da Sheikh Asadul Islam ɗin ya kira Sarki Zaki da butulu, maƙiyin sunna, kuma ba zai taɓa yin kyakkyawan ƙarshe ba in har za a tafi a irin wannan yanayi. Yayin da Sheikh Asadul Islam ɗin ya ƙara kira ga Sarki Zakin kan cewar bai dace ba, domin ya yi amfani da su wajen gina shafinsa, yayin da su malaman Ahlus Sunna su suka gina mai wannan shafi har ya kai inda ya kai, kuma sai ya yi alkawarin Allah ya yarda wannan shafin nasa kamar yadda ya ginu da sunan Ahlus Sunna, to zai ƙasƙanta da sunan Ahlus Sunna da yardar Allah, cewar Sheikh Asadul Islam ɗin. To mai sauraro, rikici dai tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma malamai na ɓangaren ɗariƙa ba abu ne wanda ya zama farau ba a yanzu haka, abu ne wanda an jima ana yin sa tun a farkon fari. Sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah kuma ya bawa mai gaskiya gaskiya, ya ƙarfafi mai gaskiya a cikin ayyukansa na alkhairi. Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Mai sauraro, wannan kenan. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da Sheikh Asadul Islam ya tura zuwa ga Sarki Zaki. Mun gode, bi salam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.